Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman mai suna Shugabar Mata, wato kwanuka waɗanda suka zagayo domin tunawa da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda muka sani cewa cikin waɗannan kwanuka ne ta yi shahada. Da fatan Allah ta'ala ya girmama ladanmu da naku baki ɗaya. Wanda ke gabatar mana da wannan shiri ɗin shine Hujjatul Islam wal Muslimin Ashak Abdullah Hassan. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Ana godiya malam.
Alhamdulillah. To masu kallo, kamar yadda kuka gani, malam Allah ya bashi ikon halartawa cikin wannan fili domin ci gaba da wannan bahasi, wanda bahasi ne kamar yadda muka sani ya shafi ɓangare na khutba na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda kuma malamai suka zauna suke nazari ko kuma suke fito da nau'uka na ilmummuka daban-daban a cikin wannan khutubobi da ta yi. Za mu koma wajen malam domin ci gaba da wannan bahasi. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. السلام عليك يا سيدتي مولاتي يا فاطمة الزهراء يا بنت رسول الله
صلى الله عليه وآله وسلم.
إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجهة عند الله، اشفعي لنا عند الله. أجرك الله يا سيدي ومولاي صاحب الزمان بمصابنا بشهادة السيدة الزهراء سلام الله عليها. وأعظم الله أجورنا وأجوركم يا شيعة آل محمد ويا أمة الإسلام جميعا بهذه المصيبة العظيمة. أعظم الله أجورنا وأجوركم مالا. To kamar yadda jiya muna karanta saƙon da wani daga cikin maluma ya fitar cikin huɗuban nan, muka ce saƙon da ya fitar a mahangar, muka ce saƙonni na irfani da wannan ɗan makta inda makaranta ya ƙunsa.
Ahsant.
Lokaci ya ƙure. Mun karanta 'yan saƙuna haka ɗaya, biyu, uku. To yake cewa tunda mun fahimci a maganar ni'ima, ya ce bisa hankali, saƙo ɗaya, biyu, maganar hankali da mutum ke da shi, bisa istidlalin hankali da hukunci na hankali, cewa mutum duk wanda ya ma ni'ima, tsakanin mu ma mu mutane mukan saka wa juna da wata ni'ima din.
Sosai.
Shine muka ce Bahaushe dama ya ce yaba kyauta tukuici. In an kawo mai kyauta, to ba kai godiyar baki kaɗai ma yake ba, yakan yi wani kyauta yar karama ga wanda aka aiko da sako din.
shi ma zai yi wani aiki, Don nuna farin
Kuma ana bawa ga wanda aka aiko ne saboda farantawa shi wanda aiko din kuma a lokaci guda da shi wanda aka aiko din. To haga wannan zai ce to ina ga mu kuma wanda gaba ɗaya wujudin mu ma kyauta aka ba mu shi ba tare da mun cancanta ba, ba tare da mun yi wani aiki ba.
Allah gata ma
Da haka godiya wa Allah in muka koma kenan kamar yadda sai da ta faɗa bai yiwa a yi. Za mu karanta nan gaba a maganganun da Imam Zainul Abidin ya yi cikin addu'o'insa akan wannan, saboda zurfafa magana ɗin. Bayan mun karanta waɗannan saƙonni na wannan shi malami, za mu bincika sahifa sajjadiya wajen wannan kalmomin da sai da ta faɗa. Bai yiwa a ƙididdige su ni'imomin, da haka kai duk wani sakamako da za a yi bai iya isowa ga makwararsu. To muka koma ga wannan malami, tunda an yi maganar ni'imomi sabiga ce Allah ya mana, muka ce subuji kuma shine kamar da suka fasara a lugha cika, ya zama ta cika ba baya naƙasu a cikin ni'imomin da Allah ya mana duka.
to
Ce to kaga wannan in haka ne, abu na gaba da yake cewa maganar abada da aka yi ɗin nan, shi maganar abada bai yiwu a sawwara ta fa.
Rashin ƙarshe. Da sai dai kawai fa mu je kalmar dai tana iya isar da cewa mu san cewa akwai rashin ƙurewa. Da haka da yawan da ta ce ni'imomi jamma masu jamma anil ihsa'i adaduha, yawan ni'imomin ya fi ƙarfin a irga su.
Masu tarin yawa. Na'am. Kuma a lissafa su.
To wannan yake cewa kaga ai wannan in ka lura ni'imomin Allah sun mamaye ko ina da ko ina, kamar da ta ba da misali ba inda ba ni'imar Allah ta shafi na makaluki ba, balle kuma shi ɗan adam da sai da salamu Allah take tunatar da shi, shi fa ɗan adam ni'imar da Allah ya masa ta wuce tunaninsa.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Muka ce kafin ma a kawo shi wannan duniya sai da aka hayya aka tanadar masa duk wani abu da zai taimake shi ya kai ga sa'ada.
Eh. Na'am.
Sannan kuma Allah ya zo ya ƙara fasara masa da cewa duk wani abu da na halitta da kai na hore maka su kai aiki da su, na kuma tsara su ne yadda za su taimake ka kai ga sa'ada. Shi yasa ya ce wasakhkhara lakum ma fis samawati wal ardi jami'an minhu.
Allah. Ƙwarai.
Duk abin da yake taskiri Allah ya kalmar taskiri sa wannan magana taskiri shine cewa Allah ya kawo abin dama ya tsara shi da yanayin da wanda aka sakkarewa din abin hidimarsa zai yi kawai.
Eh. Na'am. Na'am.
Duk duniyan nan sama da ƙasa abin da ke cikinta suna hidimta ne, suna hidimta wa ɗan adam ne, suna hidima ne ga ɗan adam a yanayin da zai kai ga sa'ada.
Jami'an min. Allah.
Na'am, ɗan adam yana iya jahiltar su ya ɓata su.
Eh. Eh.
Yanzu misali ko wannan na'urar da muke amfani da ita an shirya ta da yanayin da za ta ga ayyukan da za ta yi, kuma an shirya da cewa duk wanda ya bi wannan tsarin da aka tsara ta ɗin zai yi aiki kaza ɗin, to aikin nan zai je ya kai shi ga cin nasara, zai yi shi daidai yadda yake so.
Eh. Eh, ƙwarai. Allah. Na'am. Eh.
Yanzu ba gashi an tsara wani ɓangare za mu iya duba karatu mu karanta shi, muna karantawa.
Sosai. Eh, ƙwarai.
To idan na sa hannu na tattaɓa ta na ɓata da wani yanayi, ba za ta yi wannan aikin ba.
Eh, haka ne.
To kamar haka ɗan adam in ka ga wani abu a duniya mara kyau ya same shi a cikin tsarin mu'amalarsa da sauran abubuwan da suke duniyan nan, to shi ne ya yi wani karambani ya taɓa wani gu a wani wurin da ba haka ake taɓa ba.
Eh. Gafara. To kamar danjoji a cikin gida na wuta kenan.
Yawwa, yanzu misali abubuwan da suke faruwa a duniya, ɗan adam wani lokaci zai ga
Na'am malam. Girgizar ƙasa.
a'a gurɓatar yanayi
To.
tana cutar da mutane da yawa. Allah ta'ala da ya kawo shi duniya fes ya ajiye shi cikinta babu datti, babu ƙura, balle hayaƙin da zai cika masa
Allah. Inna lillahi. Eh.
hanci ya cika masa huhu. Amma ɗan adam da kansa ya je yake shirya masana'antun da suke sana'anta abin da ba dole yake buƙatar sa a haƙiƙa ba,
Masa Inna lillahi wa inna ilaihi.
don ƙoƙarin ya ƙosar da kwaɗayensa na haɗamar son kuɗi,
To. To.
yake sana'anta abubuwa da yawa. Inda za a bincika sana'ar da zai yi don ta biya buƙatar ɗan adam ne, ba buƙatar duk waɗannan masana'antu masu cutar da duniya ɗin.
Inna lillahi. Wanda
Idan ya je ya taɓa ruwan da Allah ya tsaga kogi, fajjaral anhar Allah ya mana.
eh, ƙwarai.
A ƙasa kuma ya ce ya keta hanyoyi. Duk waɗannan in mutum zai bi a yadda suke amfani da su, ɗaya ba za ka ji damuwa a duniyan nan ba.
Ƙwarai. Allah.
Amma me ke kawo ambaliya da taɓa ruwan akai? Me ke kawo gurɓata yanayi? Taɓa yanayin akai.
To. Allah.
Shi yasa wani lokaci a zo a yi kaga sai Allah ya ce mana ko fari ka gani
Eh.
sakamakon ɗan adam ya yi wani aiki ne, zunubi ke kawo shi.
Inna lillahi. To.
Menene annabi Nuhu yake cewa jama'arsa? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara.
Eh. Innahu kana gaffara. Ƙwarai. Ai ƙwarai. Wa yumdidukum bi amwalin.
Kuma an yi wannan, an zo ga imami yake ake tambayarsa muna da mushkilar kaza, ya ce istighfari. Wannan ya ce mushkila kaza, ya ce istighfari. Duk waɗannan rashin ruwa ne, fari ya same mu, ce ku istighfari.
Allahu akbar. Wato a tuba a koma ga Allah.
Da zunubi kaga shi wato in an taɓa an kunna wuta ta yi hayaƙi, an hura ta da makamashi mara kyau, aka kuma hura ta da yawa, aka yi ta yi na lokaci, sai ta ba da hayaƙi a zahiri.
Eh. Yana toshe. Eh. Eh, ƙwarai.
In kuma aka je aka yi wani aiki wanda ba hura wuta ba ne, shi kuma sai ya toshe hanyar kawo ruwan sama.
Wato ta zahiri da baɗini duk muna tasiri da ayyukan mu a ɗabi'ar halittar duniya nan. Saboda ni'ima ce ba mu san hore mana ita aka yi da sunan taskiri. Taskiri na kita ƙoƙarin bayyana ana cewa duk abin da Allah ya ce ya sakhare, to ya tsara shi da wani yanayin da in dai aka yi aiki da shi a yadda aka tsara shi, to hidimar ɗan adam zai yi.
Wato horiya kenan. Na'am. Allah.
In ko ɗan adam ya taɓa, ni'ima ce, amma an ya taɓa ta bai iya aiki da ita, saboda ya kamata ya san waye ya yi.
Wurin taɓe-taɓensa.
Yanzu wannan idan aka sayo ta, wanda ya yi haɗa ta ya yi ta, zai ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kada a yi kaza, ba ta son kaza, kada a sa ta wuri kaza, kada a ɗora ta wuri kaza, kada a ɗora mata kaza, kada a taɓa kaza, kada a in aka bi wannan za ta zauna lafiya, shekaru za a yana amfani.
Eh. Ya tsara ta, eh. Sosai.
To ita ma wannan duniyar da ya yi akwai ita ma wannan duniyar ta halitta da shi mutum kan kansa, Allah da ya yi shi bai ya yi ɗan adam, ɗan adam ya iya wannan.
Na'am. Amma ya mata littafi yadda, na tsarin komi. Eh. Eh.
Ɗan adam yana kallon ya yi ƙoƙari ya hidimta wa ɗan uwansa ne a ya samar da wannan saboda ƴan uwansa su samu dama su yi wasu ayyuka.
Su masa fa'idantu, eh.
Shi ma yake cewa to dan ku ji daɗin aiki da wannan abun, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ku kiyaye lafiyar wannan abun, ku more shi tsawon lokaci, na ji daɗin kun sai kayan da na sana'anta, kun yi amfani da shi ya taimaka muku tsawon lokaci.
Ƙwarai.
Haka ne burin duk wanda ya sana'a.
Eh, sosai.
To shi Ubangiji da ya yi,
Shi bai ce komi ba.
shi ma ya tsara duk waɗannan abubuwa ɗin ga shi mutum idan ya bi tsarin da ya lissafa masa na cewa duk halittu ga yadda za a yi amfani da su, in ruwa ne ga yadda za ku amfani da shi.
Astaghfirullah. Eh. Aka ɗora shi.
Shi yasa ma ya ce kaza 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 dan kaza, kaza kaza dan kaza, kaza kaza dan kaza muka yi shi.
Allah.
Ayoyi da yawa da wannan za mu bi.
Sosai.
To amma idan muka kauce sai ni'imar ta zama mana rashin ni'ima. To shine wannan malamin yake cewa ita ni'imar da irin wannan hangen ya kamata mu kalle ta.
Na'am.
Idan ba da irin kallon muka na irfani ba, za mu jahilci me yasa ake da abu kaza.
Eh.
Haka wani lokaci ma wasu abubuwa da ake ta faɗa wai wasu bahasoshi na kalam, wai akwai sharri a duniya. Kwata-kwata babu wani abu sharri a duniya da Allah ya yi. Allah bai wani abu sunan sharri ba. Sai dai in mutum ya je masa ba ta yanda yake ba sai ya zama masa sharri gare shi.
Sai zan masa sharri.
Maganar wai shurur a bayan ƙasa kwata-kwata ba ta da gurbi in ana da idon kallon abubuwa ta hanya ta dikkar irfani.
Allah. Na'am.
Bayan da za ka ce wani abu ma shi sharri ne. Sharri shine abin da bai ma daɗi ba. Haka in ka ga an faɗi kalmar ba ta da wani abu gudansa halittacce haka, sai dai mu'amala da nisba, alaƙa tsakanin mutum da abubuwa tana iya zama masa sharri ne.
Shar. Na'am.
Wato in ba yadda ya kamata ya je ba ya je, sai ta zama masa sharri.
Hmm.
Haka kalmar sharri ko da ta zo ba tana nufin wani abu an ƙirƙire shi gudansa sunansa sharri ba.
So, na'am.
Ba mu da shi. Ai duk wani abu mara kyau babu shi, abin da babu kuma babu, ita ma babun kanta ba mu da ita.
Hmm.
Babu.
Wato akwai wani illa shi yasa sai abu ya canza.
Yawwa, alaƙa ce. Yanzu wani in ya sha ruwan zafi zai ji daɗi ya samu, wani kuma ya sha cutuwa zai yi, wani in ya ci barkono daɗi zai ji, wani cutuwa zai yi.
To. Mhm. Eh, ƙwarai. Sosai haka. Ah.
Wani in ya sha ruwa mai sanyi kwata-kwata ya tashi a rayuwa, wani kuma in ya sha sai ya ji daɗi.
Ƙwarai. Sosai.
Kaga wancan da ya sha ya mutu sharri ne gare shi, wannan da ya sha ya ji daɗi kuma alkhairi gare shi.
Na'am.
Haka maganan khairi da sharri a cikin duk halittun Allah da ni'imomin da ya yi ba mu da su.
Na'am.
Mu'amala tsakaninmu ne, babu wani abu gudansa shi sharri.
Mm.
Mu'amalar mu ce da abubuwa, alaƙa mu da abubuwa ce take zama haka. Da ya ce to in muka lura da abubuwa da irin wannan hangen.
Na'am. Na'am malam, afwan. Bil munasaba wani abu ya tuno mini dangane da wannan abin da kuka ce.
Na'am. Na'am.
Cewa wata mata ana magana da ita dangane da cewa ta nemi saki wajen mijinta saboda ya ɓata mata dare.
Na'am.
To shine sai ya ba ta saki ɗin. To shine yanzu da ya ba ta saki bayan wasu watanni sai abin ya dame ta.
Yawwa. To.
Shine take neman mahita. Ta tambayi wani malami shine yake mata bayani cewa to ya aka yi haka aka yi shine sai ta kuɗi.
Aha.
Sai ce to me yasa ta ce haka? Sai ta ce ai saboda mata da yawa suna ce mazajen su sake su amma ba su saki.
Mm. Aha.
To sai ta zata irin haka nan ne. To shi, eh, sai ta ce a sake ta.
Ita ma ita ce a yi mata.
To shine kuma yanzu ita abin ya dame ta.
Ya zama mata ba alkhairi ba.
Eh, ba irin wancan ba kenan.
Yawwa.
Allah gata.
Wannan ita ta jawo ya zama mata sharri gare ta, amma ga haƙiƙa
Na. Eh. Mm.
ita kaga kenan abin da ta nema ta tsammace shi alheri abin da ta yi, to da bata iya ba ta yi shi abin da zo mata ba daidai ba.
Eh. Eh. Mhm. Ya Allah. Inna lillahi to Allah tsare mu.
Abu na huɗu yake cewa
Na'am malam.
da Allah ya mana ni'ima fa kar mai tsammani yana buƙatuwa gare mu ne, balle ya buƙaci godiyar tamu.
To.
Kuma wannan zai bayyana muka zo karanta ci gaban da sai da ta faɗa a cikin huɗubar.
Mhm.
Asalin zancen ya mana ne tunda muka ce ibtida'a ne ba bisa cancanta ba ne, ba kuma bisa buƙata ba ne, ba yana da wata buƙata ne da mu ba ya sa ya mana ni'ima ba. Haka godiya da za mu masa za mu yi ne yadda ma ba za mu iya ba. Yadda muka ce idan muka koma ga maganar Imam Zainul Abidin akan godiya ɗin nan,
Na'am. Salamun.
A can ita huɗu ba din sai da take cewa jamma anil ihsa'i adaduha ko wa na'a anil jaza'i amaduha. To da ya zama ba za a iya godewa ba, ba za a iya kaiwa ga biyan sakamakon ni'ima ba, tunda shi yasa muka bambance muka ce alhamdu, ta ce hamdu ya haɗe komai da komai, ta ce wala shukru alama alhama ko wa sana'u bima qaddama min umumi ni'matin ibtida'aha. Ibtida'in nan ba wanda ya ce do Allah saboda mun yi kaza a yi mana kaza, a'a, shi ya ga dama ya fara. To in muka zo Imam Zainul Abidin salamullahi alaihi cikin addu'a ta farko a cikin Sahifa Sajjadiya, tun sai da ta fara cewa da mai alhamdulillah ta ce ko Alhamdulillah alama an'ama ko.
Eh, ƙwarai.
To ya ce a addu'o'in da ya yi tun da ta farko ma gaba ɗaya dama akan tahmidi fara, addu'a awwal at-tahmidu lillahi azza wajalla aka rubuta.
Allahu akbar. Na'am.
Addu'ar farko yadda yake. To wannan godiyar bari mu ji yadda maganar sai da ta faɗa zai sharhi zai mana akan wani alhamdulillah alama an'ama da ta ce.
Oh, na'am.
Shine zancen.
Allah.
Yake cewa alhamdulillahi al-awwal bila awwalin kana qablahu wal akhir bila akhirin yakunu ba'dahu.
Allahu akbar.
Gaɓoɓi ne da yawa, ba duka za mu karanta da ba, ita muke maganar farko kenan. Yake cewa walhamdulillahi allazi law habasa an ibadihi ma'rifata hamdihi ala ma ablahum min minanihi almutatabi'a. Magana sai da muka zo sharhi. Yace godiya ta tabbata wa Allah da ya daure ma mutane bai saka musu ba sanin godiyar ma shi ya ba su dama su yi, ya nuna musu ita. Da bai saka musu su yi godiya ba akan abin da ya ba su na ni'imomi, amma mu sani da cewa ablahum min minanihi, ya jarrabe su da mannu da ya masa. Laqad manna Allahu alal mu'minina muka ala nas gaba ɗaya ma, ala ibadihi gaba ɗaya manna Allahu ya munnu ala ibadihi ne shi Allah. To yace wannan ya musu manu ne, amma Imam ke cewa ablahum, ya jarrabe su ne, gwada su zai yi.
To
Tunda ai cewa ya dama allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Sahih.
Da haka bala'i ibtila'i ba yana nufin a kawo mutum musiba ko abin da zai bashi wahala bane kaɗai bala'i ba. Lafiya da rashin lafiya duka, wa nabluukum bil khairi wash sharri sharri wal khairi fitna. Duka bala'i yana zuwa, ibtila'i kawai yana nufin gwaji. Kar mu fassara ma'ana da bala'i a matsayin bala'i. Akwai bala'an hasanan, wal yubliyal mu'minina bala'an hasana. To idan haka ne yace
fi zalikum bala'un min rabbikum
ya azim. To Imam yace law habasa an ibadihi ma'rifata hamdihi ala ma ablahum min minanihi almutatabi'a. Haka sai da take ce mana ai masu tawali ne. Wani muka ce da ya ce wa tamami, ta ce wa tamami minanin walaha ko muna godiya wa Allah akan cikar koko ni'imominsa waɗanda suke ta zuwa bayan kewa masu tawali, kuma wanda suke bisa tamaminsu ya cika su. To shine Imam yake cewa mutatabi'a, ma'anar mutawaliya ɗin mutatabi'a ɗin ne yanzu. Yace wa asbaga alaihim min ni'amihi almutazahira la tasarrafu fi minanihi falam yahmaduhu. Yace in ba dan Allah ya buɗe musu hanyar su godiya ba, la tasarrafu fi minanihi, da sai su ta tasarrufi cikin ni'imomin, su ta rayuwarsu ciki, falam yahmaduhu, da kuma ba za su gode masa ba, ba dan ya nuna musu godiya ba, ba su gode ba. Wato gode wa Allah din da muke yi, waye ba mu dama? Ita ma wata ni'ima ce da Allah ya mana, ita ma tana buƙatar mai godiya. Yace kuma wata wasa'u fi rizqihi, da sai su ci gaba da rayuwa cikin walwala da yalwa cikin arzikinsa, kuma falam yashkuruhu, da ba za su gode masa ba, dan ya nuna musu hanyar godiya ba.
Allah ya mana haka ne kimsa mana godiya da yayi.
Gaskiya ne.
Ya mana ni'ima ce. Imam ya ce inda ya bar su ya rufe ƙofar godiya bai nuna musu ba, walau kanu kazalika, inda sun zamo ba su san hanyar godiyar ba, sun ci ni'imarsa ba su yi shukura ba, sun yi ta tasarrufi cikin ni'imar mannunsa, ba su yi hamdi ba.
Ya ƙyale su, eh. Eh, sun tafi.
Ya ce la kharaju min hududil insaniya.
Allah.
Inda bayansa ya bar su bai koya musu godiya ba, sun ci sun sha sun yi walwala ba su iya godewa ba, ce da sun fita a tsarin ɗan adamtaka, da sun zamo wasu sun fita daga tsarin insaniya ila haddil bahimiya, da sun shiga layin dabbobi wannan da muke da su.
Eh. Sun yi sun ɗan kaza. Sun ci sun goge. Allah gafarta malam.
Ai suna ci suna sha suna ƙoshi su kwanta, ba su da damuwa. Me ya dame su? Sai sun yi godiya? Ba a ɗora musu ba su wannan. Ya ce to su ma mutane da ba dan Allah ya yi musu wata ni'imar akan ni'ima ba, ya nuna musu cewa su yi godiya ba, da ba su zamanto sun san sun yi godiyar ba.
Eh. Sun yi godiya ba.
Da ba dan ya nuna musu ba, ba za su zama sun gode masa ba. Da ko ba su gode masa ba, da sun fita a halin ɗan adam, sun shiga halin dabbobi.
Allah. Eh. To.
To da ko sun yi haka, fakanu kama wasafa fi muhkam kitabi, da sai su zama kamanto kamar yadda Allah ta'ala ya wasafa a littafin sa ce in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Waɗannan da ya ce in hum kal an'ami, ai ya ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal.
Ah, eh. Fasawfa To.
Irin su ne waɗanda duk ba sa la'akari da ni'imar da Allah ya yi, to su da dabbobi ba bambanci. Sun fita daga
Insaniya. Sura ko ta insaniya.
hududi, me ake cewa, iyakar ɗan adamtaka, sun tsallaka sun shiga iyakokin dabbobi.
Iyakar ta.
Dabbobi su ne suke ci suke sha, su yi tatil su kwanta, ba su san waya musu balle su gode. Amma mutum shi sai Allah ya fidda shi daga wannan tsarin, sai ya kimsa masa ya godiya.
Allah.
Da aka kimsa masa wannan, ita kanta wannan kimsawar ni'ima ce, yana buƙatar ya godiya a kanta. Za mu je da Imam yake cewa alhamdulillah ala ma arrafana min nafsihi wa alhamana min shukrihi. Shukuran nan Allah ne ta'ala yake kimsa mana ita. In ba dan ya kimsa mana ba za mu iya yi ba. To wa fataha lana min abwabil ilmi bi rububiyyatihi wa dallana alaihi min al-ikhlas lahu fi tauhidihi. Wannan gabar ita ma yake cewa maganar shukura da ilhami muke kawai ɗauka a cikinta. Gaba yake cewa walhamdulillahi allazi aghlaqa anna babal hajati illa ilaihi. Ubangiji muna gode masa wanda duk bukatunmu bai ba mu dama mu kai su ga wani ba. Duk wata buƙata da muke da ita sai ya buɗe, ya toshe ƙofar zuwa ta ga waninsa, sai ya buɗe ƙofar zuwan ta gare shi kawai.
Allah. Allah.
Yake cewa walhamdulillahi allazi rakkaba fina alatil basti. Cikin ni'imomi yake bayyana mana.
Na.
Mu sani duk abin da muke walwala da shi ni'ima ce ta Allah ta'ala, wanda ya mana ni'imar da ya gina a jikinmu, ya sanya mana na'urorin saki, wa ja'ala lana adawatil qabdi, ya sanya mana kuma na'urorin damƙa. Wato haka da muke yi misali tashi da zama, naɗe gaɓɓai da warewa muke, musani wannan shi kansa ni'ima ce Allah ne ya sanya.
Wasa'il yani. Allah. Eh.
Yanzu wa ya san mutum ya san me ke faruwa lokacin da yake motsa jikinsa, gaɓɓansa su motsa haka, ya san da yake motsa idonsa, ya kalli nan ya kalli nan, me ke faruwa?
Ya motsa. Allah. Gaskiya. Sosai. Yana iya tafiya.
Abin yake ɗaga ƙafa ya tashi, ya ɗaga ƙafa ɗaya sai ya zama akan ɗaya yake, baya da matsala.
Sosai. Allah. Gaskiya.
Ya san wannan saboda mun nutse a cikin ni'imomi, ba ma iya tsayawa mu tattauna su, mu tantance su, mu ɗauki kowace ɗaya mu ce ya aka Allah ya mana wannan.
Allah.
Bai kallon wannan tsagin hannun nasa yadda Allah ya rakkaba shi,
Gaskiya. Sosai.
baya ganin wannan duka. Ya ce wa athbata fina jawarih al'ama wa matta'na bi arwahil hayati. Ruhin rayuwa Allah sanya mana, ya jiyar da mu daɗi da shi. Wa athbata fina jawarih al'amal, ya ba mu gaban ayyuka.
To.
Dan adam in ya kaga aikin da yake,
Sosai.
in ban da shi a wace halitta za ta iya wannan?
Gaskiya.
Duk wannan bai tsaya ya lura cewa ni'ima ce ba. Wa gazzana bi tayyibati rizqi, abinda muke ci mai daɗi Allah ne ya mana shi.
Allah. Ya mara.
Imam yake cewa duk wannan muna gode wa Allah akan, wato ai je na yi ishara wannan cewa Idan mutum ya ce alhamdulillah, haka ya kamata ya riƙa tunuwa. Shine gashi nan agun Imam ka koya. Kowace ni'ima ɗaya ce, ina ce alhamdulillah, ya kamata ya zama ana tuno waɗannan ne. Allah da ya mana kaza, Allah da ya mana kaza, Allah da ya mana wannan, ya mana wannan, ya ba mu wancan, ya haka za mu na halarto da ni'imomin lokacin da muke cewa alhamdulillah.
Allah. Na'am. Ya halarto da wani abu. Eh.
Haka ya kamata mu koya.
Allah.
Wa aghnana bi fadlihi, kuma da fadalarsa ne ya wadata mu, ba ma buƙatuwa ga wani.
Gaskiya.
Wa aqnana bi mannihi, kuma ya sanya mana qana'a da mannunsa, baiwarsa. Summa amarana liyaqtabirna. Anan ya ce umarnin da Allah ya mana, ya ce mai masa da'a jarrabawa ce, dan ya ikhtibari ne, zai gwada ya ga mu ɗin nan muna da butulci ko muna da godiya.
Allah. Allah. Na'am.
Liyaqtabirana ta'atana, dan ya ga irin da'a da za mu masa sai ya umarce mu. Wana hana liyabtali shukrana.
Na'am.
Wato an ce kayi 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 dan a ga cewa iya biyayya da zaka iya ina za ta kure.
Allah. Na'am.
Aka ce kuma nan kuma kar ai kaza, kar ai kaza, dan a ga cewa godiya shukuran mu ina za a gane shukura sai an zo ga hane-hane.
Na'am. Ai to.
In aka ce kar ka yi, ka ce to me yasa aka hana ni kaza, me yasa aka hana kaza, ba ka kalla an barka da kaza, an ba kaza, an ba kaza. Wannan din ba da aka yi maslahar ka ne dan kada ya cutar da kai ne insha Allah.
Allah. Allah akbar. Ahsantum malam. Malam muna godiya sosai. Ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To insha Allah sai mun
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi, da zarar mun dawo za mu haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa, muna fatan kuna kusa kuma ana bibiya, ana fahimta kuma irin bayanai da malam yake mana dangane da wannan huɗuba ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda malam ya ƙara fito mana da ma'anoni na ita waccan huɗuba, inda ya shiga cikin sahifa Sajjadiyya ya ƙara yin bayani akan abin da ake nufi da ni'ima da sauransu insha Allah. Malam mun dawo zuwa gare ku.
to insha Allah malam barkar dawa.
Bismillah.
To muna cewa Imam ya ce Allah ya umarce mu ne don ya ga da'ar mu, ya kuma hane mu ne don ya ga shukurar mu.
To Allah na.
In aka ce yi kaza yi kaza,
Eh.
gwargwadon yadda mutum ya yi biyayya shine ɗa'arsa za ta fito. Yana bi, aka ce ana so ya kaza, in yayi, ana so ya kaza ma yayi.
Eh.
Duk da cewa fa wannan ɗin da aka yi kamar da Imam ya mana dan a ikhtibari ne, kawai ya ga ɗa'ar mu ya take. Sannan kuma da ya ce kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza, dan ya ga shukuran mu ne.
Allah.
Wato in muka ga mafi yawan abubuwan da aka ba mu da kuma ɗan abubuwan ƴan ƙwaya nawa aka ce kada mu yi,
Da abin da aka ce ni ma da gare ka.
yawwa,
Kai linkan ba linkan aka yi maka.
abin da kuma aka ce mu yi
Eh.
da kuma irin tarin ni'imomin da aka ba mu, sai ga aikin da aka ce mu yi ɗin nawa yake.
Allah ba maƙayasa. Eh. Shi ne aƙallu min aƙalil.
Sannan da aka hane mu kuma abubuwan da kuma aka bar mu mu yi su bisa raɗin kanmu nawa yawan su ya yake. Haka idan ba mu gode yawan abubuwan da aka ba mu ba, shi za mu ce kuma sai an hana mu kaza ɗin ma.
Wanda an ba ma hurriya cikin su.
Haka wanda ya saba wa umarnin Ubangiji yana rashin godiya ne. Wanda kuma ya ƙi, wanda ya kauce wa hani kenan, ya shiga abin da aka hane shi, yana rashin godiya ne. Wanda kuma ya ƙi yin biyayya, shi kuma yana renuko ne ga abin da aka masa, yana butulci ne. Gaba Imam yake cewa walhamdulillahi allazi dallana ala tawbati allati lam nufidha illa min fadlihi. Tuba da muke, in mun yi laifin ma mun saba umarnin ma, Allah sai ya kimsa mana, ya nuna mana ƙofar. To in ma ka yi man ka ƙi bin abin da aka ce, to ka dawo ka ce za ka bi ga hanya na. In an ce ka yi ba ka yi ba, ka dawo ka ce za ka yi, ka tuba ga hanya na. Ya ce to ita ma Allah ne ya nuna mana hanyar tuba ɗin. Ya ce to godiya gare shi, shi Allah da cikin ni'imominsa ya nusar da mu ga yin tuba zuwa gare shi, wadda ba dan falalarsa ba da muka samu tuba daga wannan, da ba mu san yin za mu ba.
Eh, na,
Ya ce falaulam na'tadid min fadlihi illa biha. Ya ce kaga wannan ni'imar ta tuba, falaulam na'tadid min fadlihi illa biha Laqad hasuna bala'uhu indana wa jalla ihsanuhu ilaina wa jasuma fadluhu alaina fama hakaza kanat sunnatu fi tawbati liman kana qablana.
Allahu akbar. Na'am.
Mu sani kafin nan in ba da falalarsa da ta samu ka samu wannan tubar ba, mu sani wanda suka gabace mu ba su da irin wannan tubar da muke da ita.
Allah.
Ba haka yake musu ba.
Na'am.
Mu za mu yi laifuka, mu laifuka, ya ce kuna iya tuba, ya jinkirta. A baya idan aka yi laifuka aka ƙibin umarninsa bayan ni'imomin da aka gani, Tuni ake ɗaukan mataki akan mutane.
Allah.
Amma mu al'ummar manzo sallallahu alaihi wa sallam sai aka ɗaga mana ƙafa, za ku iya tuba cikin sauƙi.
Aka ba mu Allah. Na'am.
Imam yake tunatar da mu wannan, yake koyar da mu ma gaba ɗaya. Yake cewa sunnar Allah ga mutanen da suka kasance kafin mu ba haka take ba. Yace laqad wada anna ma la taqata lana. Ku ji ma abin da Allah ya mana, ni'imomin cikin ni'imomin da ya mana, da abin da ya fi ƙarfin mu Allah bai ɗora mana ba. Wada anna, ya sauke mana shi. Walam yukallifna illa wus'ana, kuma abin da ya ce me yi ɗin ma daidai wanda za mu iya ne.
sai wanda muke
Duk taklifin da ya bamu wus'in mu ne, za mu iya ɗauka ne. To gaba yake cewa walhamdulillahi bi kulli mahamidihi.
Allahu akbar.
Gabar ƙarshe addu'ar shi gaba ɗaya dukkan godiya da zamu yi Allah sai dai kawai bisa yanayin godiyarsa. Duk godiyar da yake da ita muna masa godiya da ita.
Allahu akbar. Matakaita kenan shine mutum ya wannan magana.
Walhamdulillahi bi kulli ma hamidahu bihi adna mala'ikati. Godiya wa Allah. Kawai dai muna gode wa Allah da duk wata godiya da mala'ikan da ya fi kowa kusa da shi gare shi cikin mala'iku, irin godiyar da masa muna masa irin wannan godiya.
Allahu akbar.
Wa akramu khaliqatihi alaihi, kuma muna masa godiya, godiya irin wadda mafi darajar halittunsa gare shi yake masa. Duk mutacewa Allah ta'ala, ka duba duk mafi girman halitta a wajenka, mafi daraja a wajenka, irin godiyar da yake ma, wannan irin godiyar muke so mai maka. Iya, ai ba za ta faɗi wani godiya, sai dai mu kwatanta. Ya ce to muna ma guda irin ta mafi girman darajar halitta a wajenka. Wa arda hamidihi ladayhi, kuma muna masa godiya irin ta mafi goduwa gare shi, yardajje, mafi irin mafi yardajje yadda yake masa godiya, mafi godiya gare shi yake masa godiya shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Alaihi na'am.
Hamdan yafdulu sa'ir alhamdi, godiyar da muke wadda ta fifici duk sauran godiyoyi.
Na'am.
Kuma fifikon da ke tsakanin godiyar da muke so mai masa akan sauran godiya ta zamanto ka fadli rabbina ala jami'i khalqihi, kaman fifikon da ubangiji ke da shi akan sauran halittunsa.
Allahu
To muna so godiyar da muke so masa ya ɗauke da masa godiyar da ta fi duk sauran godiyar da aka masa da irin wannan fifikon.
Na'am.
Thumma lahu alhamdu makana kulli ni'matin, yace kai muna masa godiya a gurbin kowace ni'ima. Yanzu ba za mu iya lissafo su ba, saboda Allah ya ce mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sai mu ce to ba da kiran sunan ni'imomin ba, kowace ni'ima bisa gurbin ta kawai muna gode masa. Wa makana kulli wahidatin minha adaduha ad'afan mudha'afan abadan sarmadan ila yawmil qiyamati, hamdan la muntaha li haddihi wala hisaba li adadihi wala mablagha li ghayatihi.
Na'am.
Kalmomin da sai da ta faɗa dole sai dai a koma da su ɗin to da irin wannan adadin yanayin ni'imomin muna masa godiya.
Allah.
Godiyar da ba ta da iyaka, ba ta da adadin lissafi, ba ta da makura, wala mablaga li wala inqita li amalihi, kuma wanda ba ta da yankewa.
Iyaka, Ba a yi lissafa Allahu akbar. Na'am.
Hamdan yakunu wuslatan ila ta'atihi, godiya ce muke yi wacce muke so ta zamanto silar za ta kai mu ga yi masa da'a.
Allah. Ya Allah.
Wannan jarabawa da ya mana mu samu mu tsallake ta. Wa afwihi, kuma ta kai mu ta zamo sila za ta kai mu ga samun afuwarsa.
Na'am.
Wa sababan ila ridwanihi, ta zamanto tsani da za ta kai mu ga samun yardar Allah din.
To.
Wa dhari'atan ila maghfiratihi, kuma ta zamanto hanyar da za mu fake da ita mu je mu samu gafararsa.
To, na'am.
Wa tariqan ila jannatihi, ƙarshe ma ta zaman kuma titin da za mu hau mu je ga aljannarsa.
Na'am. Na'am shi mana.
To wannan a cikin addu'a ta farko a sahifa godiya yake yi da irin wannan tarin yanayi na godiya.
Yadda ake gode ma Allah.
Wannan a kalmar hamdu kenan.
Na'am. A kalmar hamdu.
A kalmar hamdu.
Ya Allah.
Godiya da akwai ashukuru, ita ma Musamman guda Maulana Imam Ali Zainal Abidin yake da a cikin Sahifa Sajjadiya kamila.
Du'a shukr. Eh, na'am malam. Gata malam. Eh.
Wani addu'a ta ɗaya. Akwai addu'a ta 37.
To gata malam.
Ita kuma fi shukuri, shukura ne yake ya ake shukura haka ke koya mana.
Eh. Na'am. Ya ake gode ma Allah? Eh?
Ai mun karanta sai da ta ce alhamdulillahi walahu shukuru.
Eh, ƙwarai.
To mun ji alhamdu yadda Imam Zainal Abidin ya koya mana ya ake hamdu.
Eh, sosai. Eh, sosai haka yake.
To ya ake shukuru kuma. Shi ma Imam bai bar mu sai da ya koya mana.
Na'am malam. Ya Allah.
Mu koya daga yadda yake yi.
Na'am malam.
Yake cewa
Kenan su waɗannan addu'o'i da wannan sahifa sajjadiya kenan mu lura da abubuwan da ake kawai ana koyar da mu ne.
yawwa kowanne abu.
Na'am.
To ai su ne abun koyin mu. Allah ta'ala ya ce mana mai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
To. Uswa. Na'am.
Manzo Allah abun koyi ne da zai tafi, shi abun koyi ne da zai tafi sai bar mana ababen koyi.
To akan makala fikum thaqalain.
Inni tarikum fikum thaqalain.
Allahu akbar.
Waɗanda suka tsaya a gurbin sa abun koyi ne su ma. Da haka ɗaya daga cikin su Imam Zainul Abidin salamullahi alaihi.
Eh, ƙwarai. Kitaban la wa itrati. Na'am.
Da haka yadda yake addu'a da suke, yanda yake rayuwa haka za mu rayu. Yadda manzo Allah yake rayuwa haka yake.
Na'am.
Ai manzo Allah kansa yake cewa ku yi rayuwa kamar yadda nake.
Wato malam idan na ma'ana idan na ƙara fahimtar bayanan da kuke yi.
Na'am.
Misali ta yiwu cikin Ƙur'ani in karanta wani abu in kasa fahimtar shi.
Na'am.
Amma in na koma wajen wata sahifa ɗin sajjadiya zan ƙara sanin ma'anar shi.
Zan ƙara saninsa. Eh.
Misali shukur.
Shukur ɗin nan ya ake.
Misali da Allah ya ce la in shakartum la azidan, to ya ake yi?
La azidannakum. Ai kalmar gaba cikin sahifa addu'a magana sai da zai zo.
Allahu akbar. Na'am. Ahsant.
Nan ya ake shukur ɗin?
Eh.
Ya ce wannan addu'a ta shukur ce.
Na'am.
Ya ce Allahumma inna ahadan la yablughu min shukrika ghayatan illa hasala alaihi min ihsanika ma yulzimuhu shukra.
Allahu akbar. Ya Allah, Allahu akbar.
Ya ce ya Ubangiji, wato da ya buɗe baki zai yi shukura wa Allah, ya ce Ubangiji to ni in zan gode maka shukuran nan, babu wani mutum guda ɗaya, ba mutum, babu wani halitta guda ɗaya da zai kai ga shukurar, ya je, da zai kawo ga maƙurar shukura gare ka kafin ya kai face ya samu wani ihsani naka a hanyarsa ta yin shukura ɗin.
Eh. Ya Allah. Na'am malam. Eh.
Duk inda ya ƙure ga yi maka shukura, to yana yin wannan ɗin kafin ya kai ƙarshe zai samu wani ihsani naka ya Ubangiji, wanda shi ma wannan ihsanin naka yulzimuhu shukran, zai lazimta wa shi wannan makhlukin naka ya sake yin maka wata shukura.
La. Na'am. Allah.
Bai sauke bashin da ya hau kansa na shukurar farko da ya ɗauko yi ba, wata ni'imar ta hau kansa yana buƙatar ya wata shukura ɗin.
Eh, da abin da aka mishi, eh. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce wala ya bulugu mablagan min ta'atika.
Na'am.
Ya ce kuma wa in ijtahada, mutum halittar ka kowaye shi, duk ƙoƙarin da yayi, duk ƙoƙarin da yayi, ya ijtihadin ya kai ga ta'arka, ya je wani ya je wani wata makura, wala ya bulugu, ba wanda zai kai mablagan wata makura min ta'atika, wato ba wanda zai kai wani mataki na da'arka, wa in ijtahada duk ƙoƙarinsa kuwa illa kana muqassiran, face ya zamo ya gaza, duna istihqaqika bi fadlika, ba zai iya kaiwa ya maka ibada yadda kake ba.
Eh. Wata marhala. Eh. Allah. Ya. Na'am. Allah. Ya daidai. Allah.
Shi yasa riwaya ta zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa yake cewa ma abadnaka ma arafnaka haqqa ma'rifatik wa ma abadnaka haqqa ibadatik.
Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am. Haqqa. Allahu akbar. Ya Allah.
Ya Ubangiji, wannan fa kenan makura ma kenan, muna da wani kure malaji ne bayan manzo sallallahu alaihi wa ba mu.
Ya Allah. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
To da kansa yake cewa ya Ubangiji ma arafnaka haqqa ma'rifatik, ba mu san ka yadda ya kamata mu san ka ba.
Allahu akbar. Ya Allah.
Wa ma abadnaka haqqa ibadatik, ba mu bauta maka yadda ya cancanta a bauta maka ba.
Haƙiƙa eh. Allahu akbar.
Dan haka shine Imam yake fassara mana wannan riwaya na yake cewa wala yablugu mablagan min ta'atika wa in ijtahada illa kana muqassiran duna istihqaqika, ba zai iya yana kai ka cancanci a bauta maka ba.
Eh, ka biya ya kwabo da kwabo.
Abadan, waye isa?
Eh, na'am.
Sai Imam yake ce ku tsaya ma cikin sauko ku je ga yadda za mu gaya wa Allah.
Eh.
Ya ce fa ashkaru ibadika ajizun an shukrika.
Allah.
Ubangiji wanda ya fi kowa shukura gare ka ya gaza yi maka shukura din. Fa ashkaru ibadika, wanda ya fi kowa yi maka shukura ma a cikin bayanka, ajizun, ya gagara.
To nan Allah na sifar da tafdili ce kenan nan. Na'am. Akramakallah.
An shukurika, ya maka shukura. Saboda haka kuma wa a'baduhum, mafi bauta gare ka cikin bayinka, muqassirun an ta'atik, ya gaza, bai kai ga yi maka da'a yadda ya kamata.
Allah. Allah.
Shine dai fassarar dai riwaya ta manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma arafnaka haqqa ma'rifatik wa ma abadnaka haqqa ibadatik.
Na'am.
Haka wannan kalma da sai da take cewa walahu shukru ala ma alhama, ita ta san me take faɗa, ita ce kawai ta san me take faɗa.
Na'am malam.
To kuma su ɗin kansu ga yadda suke cewa dangane da Ubangiji ƙarshe
Su a'imma ne.
ƙololuwa manzo sallallahu alaihi yake cewa ma abadnaka haqqa ibadatik.
Allah. Ka dai abin da kai
Sai dai mutum ya abin da zai, sai dai halitta dai. To don haka a wajen ibada ma wanda ya fi kowa ibada, a'badun nasi, shi ma muqassirun ne an ta'atik. Don haka la yajibu li ahadin an taghfira lahu bi istihqaqihi abadan. Wani guda ɗaya cikin halittu babu shi wanda ya cancanci Ubangiji ya masa gafara bisa cancanta, babu shi abadan. Babu kuma wanda ya cancanci wala an tarda anhu bistijabihi. Babu kuma wanda yake ya kai ya dace da ka yarda da shi ya zamo wajaba lahu ridallahi, ba mu da shi.
To a ce wani ai dole sai Allah
Ba muna da abin da za a ce wanda ya yi kaza wajabat lahu janna ba?
Eh, sosai.
To babu wanda ya istijabin ridallahi kuma.
Allahu akbar.
Wai a ce shi yayi abin da yardar Allah ya cancance ta ne, a'a, sai dai Allah ya bashi.
Illa bi rahmati ya Allah.
Yace faman ghafarta lahu fa bi dawlika, kyautar ka ce dole kai wa gafara.
Allah.
Wa man radita anhu fa bi fadlika, falalar ka ce dole ka yarda da shi. Waɗanda Allah ta'ala yake cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, falalar Allah ce.
To.
Falalar Allah ce.
Allahu akbar.
Wallahu zu fadlin azim.
Na'am.
Falalar Allah ce.
Allahu akbar.
Manzo sallallahu alaihi wa yake cewa duk bayi ba wanda ya sai shiga aljanna Allah bisa cancanta, kowa rahamar Allah ce da falalar za ta shafe shi.
Allahu akbar. Na'am. Wato kowa sai ya sa'ayin shi dai.
Bukata mai ake so? Ubudiyya ake so, mutum ya nuna da'a.
Allahu akbar. Eh.
Ya nuna gazawarsa cewa shi ai shi ne manzo sallallahu alaihi wa koya mana ga yadda zamu ce ma arafnaka haqqa ma'rifatik, sanin Allah ba wanda ya san shi, zatin Allah ba wanda ya san shi, wa ma abadnaka haqqa ibadatik, ba kuma wanda ya masa da'a ya bautawa.
Na'am.
To amma yadda zamu a itirafi, zamu yadda Imam yake koya mana kenan, mu zo mu faɗi wannan gaban Allah.
Allahu akbar.
Mu kuma san wannan kalmomin cewa ba wanda ya isa a masa kaza, ba wanda ya isa a masa kaza, ba wanda ya isa.
Shine ubangiji. Allah.
Da haka faman afa gafarta lahu fa bi dawlika wa man radita an fa bi fadlika. Ce to amma ku ji ga yadda ɗabi'ar Allah take.
To.
Tashkuru yasira ma shukirta hu wa tusibu ala qalili ma tuta'u fihi.
Allah. Na'am.
Hatta ka anna shukra ibadika alladhi awjabta alaihim thawabahum wa a'zamta anhu jaza'ahum amrun malaku istida'at al-imtina'i anhu dunaka. Yace mu sani tashkuru ga yadda Allah yake. Allah kai kuma sai muka ganka dan ƙaramin godiya da za a ma sai ka girmama ta ka karɓa.
Allahu akbar.
Ka ce kai bawa na ya gode mun.
Na'am.
Ka yaba kamar shukurar da bawa ya maka
Wato gwargwadon alaƙa ɗinka.
Sai Allah ya kamba ma sai akai bawa na ya mun shukura.
Allahu.
Ta ka Imam ya ce tashkuru yasira, bai renawa.
Wato bai rena kaɗan. Allahu.
Tashkuru yasira ma shukirtahu. Yar godiyar da yar shukurar da aka ma karama sai ka gode ka ce ah bawa na ya mun.
Allah.
Da shi Allah neman dalili yake so ka nuna kai kana buƙata sai ya baka. Wannan ɗan kaɗan ɗin shukurar da zamu sai ka ga Allah ya yi wannan aikin nasa da ya ce la in shakartum la azidannakum. Tun in dai akan hanyar kake kana yin yar ƙaramar shukura sai Allah ya karɓe ta da girma sai bulbulo ni'ima gare ka.
Ya Allah.
Wa tusibu ala qalili ma tuda'u fi.
Na'am.
Kuma da ya jarrabe mu a wacce addu'a da muka ji dan ya ikhtibarin namu, in dai mutum ya nuna ya yi khudu'i, ya nuna ubudiyarsa, yana yin da'a karama, Ubangiji kuma sai ya bashi thawabi a kai.
An ga sa'ayinka, Allah. Ba a rena shi
ko kaɗan. Ya ce kai sai ya zama malaman Allah hatta ka anna shukra ibadika allazi awjabta alaihi thawabahum wa azamta anhu jaza'ahum amru malaku istida'ata al-imtina'i minhu dunaka. Ce har sai ma bayan ka suka zamanto sun samu wani yanayi na kasaita na kafafa. Wannan abin da yake hannun naka na kai musu gafara, naka ba su lada, naka musu ƙari ziyada in suka yi shukura, kai ka ce ma suna da damar su ƙi.
Allah.
Hatta ka anna shukra ibadika allazi awjabta alaihi thawabahum wa azamta anhu jazaa'ahum amrun malaku istida'atahu al-imtina'i minhum. Kace suna da damar su ƙi ma.
Na'am.
Fakafaitahum.
Allah.
Fakafaitahum aw lam, amma kuma kai sai ka ba su mukafa'a, ka ba su sakamako a kai.
Duk da jinkirin da suka yi.
Eh.
Na'am.
Ko kuma ka ce aw lam yakun sababuhu biyadika fajazaitahum, kuma ka ce ma kila ma a hannun ba a hannunka sababin yi musu rahamar yake ba, sababin yi musu afuwa da gafara da zuba musu ni'ima ƙari din su ba shukura ba, amma kuma duk da cewa a hannunka yake, kai kamar ka ce ba a hannunka yake ba, amma duk da haka kai sai kake musu sakamako. Ya ce a'a, bal malakta ya ilahi amrahum qabla an yamliku ibadatak. Ibadar da suke ma ɗin nan a hannunka take, al'amarinka a hannunsu yake kafin su zo su yi ma bauta, kai kake da kominsu a hannunka yake, kai kake da ragamarsu, kai ka ba su dama su yi maka da'a din.
Na'am.
Wa adatta thawabahum qabla an yafidu, kuma ka tanadi sakamakon da zaka ba su din tun ma kafin su fara yin ibada din.
Na'am.
Ka tanadi sosai. Wannan kuma muna da shi haka dai Imam Zainul Abidin din yana da wannan kalmomin kuma a cikin ziyara da ya je wa Amirul Mu'minin salamu alaihi,
Allahu akbar. Na'am.
wadda aka yi mata laƙabi da ziyaratu Aminillah. Nan ma ya ce yana saboda shi da gaske in ka ji yadda cikin sauƙi kalmomi ƙarara masu sauƙin fahimta. Allahumma inna nan ya ce qabla an yafidu, tun kafin su fara aikin, kamar da kace kafin su tashi da aiki din, a'adatta thawabahum, ka tanadi ladan da zaka ba su.
Na'am.
Yaushe? Qabla an yafidu fi da'atika, kafin su kutsa su fara yin da'at taka. Wa zalika anna sunnataka al-ifdalu. Yace me yasa haka? Tsaya ku ji abin da yasa, saboda shi sunnar Allah, wato hanyar da yake bi gudanar da al'amuran da yake gudanarwa, al-ifdalu ne, falala ne, ba wai bisa istiqaqi ba ne, ba sai mutum ya cancanta ba ne, fadalala ce kawai.
Ya Allah.
Wa adatuka al-ihsanu, kuma al'adar Allah, wato abin da yake yawan yi gaba ɗaya ma ihsani ne.
Allah.
Wa sabilaka al'afu, kuma hanyar da kake bi ita ce yin afuwa. Fa kullul bariyati mu'tarifatun bi annaka ghairu zalimin, duk halittu suna i'tirafi da cewa kai ba mai zalunci ba ne.
Allah.
Gawa liman aqabta, ga duk wanda ka masa uquba ma ba zalunta sa kai ba. Wa shahidatun, kuma duk halittu suna shaidawa, su shaidu ne akan cewa bi annaka mutafaddilun ala man afaita, duk wanda ka masa afuwa falalarka ce kai masa.
Allah.
Wa kullum muqirrun, kowanne halitta kuma yana iqrari da cewa ala nafsi, akan kansa, yana tabbatarwa a kansa, ya sani cewa bi taqsir, cewa ya gaza.
Allah.
Ba wanda ya kai. Amma staujabta, ya gaza ga yin abin da ka cancanci, amma ba wanda ya kai.
Na'am.
Ce to me matsalar dan adam? Imam sai yake ba mu sirrin. In muna shukura mu gane wannan, mu sani duk wannan abin da ya faɗa mu fahimta a wajen shukura. Yace falaula anna shaytana yaqtadi'uhum, in banda shaytan yana yaudarar su bayi an ta'atika, ga su ƙiyin da'arka, ma asaka asin, to da ba wani mai sabo da zai iya saba maka. In dai wannan abin da Imam faɗa duk suna muna halarto da shi lokacin mai shukura ga Allah, ba dan shaidan yana zuwa ya yaudari mutane ba, to da ba wanda zai iya saba wa Allah.
yaudare
Walaula annahu sawwara lahumul batila fi misali alhaqi, ce in banda shaidan yana kwaskwara batil, abinda ba shi da haƙiƙa babu shi, ya kwaskware shi, ya tsabtace shi, ya masa kwalliya, ya nuna musu ba su gan shi kaman haƙƙu ba ne ba.
Kwaskwarima. Ya gyara musu, Ya adance shi. To.
To ba dan haka ba, ai akwai muna da zayyana lahum shaytanu a'malahum.
Eh, ƙwarai.
Zuyyina lahum a'malahum, duk shaidan ne yake Ya ƙawata.
Wa man zayyana lahu su'a amali fara'ahu hasana.
Yawwa.
Allah.
Shine zancen. To shaidan ne yake ƙawatawa mutum abu sai ya gan shi abin da yake batil ne, batil kuma abin da babu shi, bai da haƙiƙa.
Allah. Na'am.
Sai shaidan ya nuna masa shi gan shi kamar akwai shi.
Ai wannan abu dama ce.
Alhali babu shi, bai da haƙiƙa. Ma in ba dan haka ba, ma dalla an tariqika dallun, da ba wanda zai bata daga hanyar ka ya Ubangiji.
Allah.
Yace fa subhanaka, dan haka tsarki ya tabbata gare ka. Ma abu yana karamaka fi mu'amalati man ata'aka aw asaka. Yace ina mamakin karamcinka, ina mamakin bayyanar karamcinka cikin yadda kake mu'amala da wanda ya yi ma biyayya da wanda ya ma sabo.
Allah.
Wanda ya ma biyayya tashkuru lil muti'i, kana masa shukura.
Na'am.
Kuma kana masa shukura ne ma anta tawallaitahu lahu, abin da kai ka jibince shi ka taimake shi yayi, amma ka gode masa.
Na'am. Allah.
Wa tumli lil asi fi ma tamliku mu'ajalatahu fihi, shi kuma wanda ya saba sai ka dan jinkirta masa, kana jinkirta masa alhali yayi abin da ya cancanci a masa uquba. To ai mun ji Imam ya ce mana ba haka Allah yake wa 'yan baya ba, 'yan wanda suka gabace mu ba.
Eh, ƙwarai.
Shine ai Imam ya ce ina mamakin karamcinka yadda kake mu'amala da wanda ya ma biyayya ka bashi lada, kuma kai ka kai shi hanyar yayi, kai ka bashi tawfiki, ka bashi dacen yayi aikin kirkin, amma ka bashi lada.
Wajen hanyar tuba su,
Wanda ya saba ma kuma sai ka daga masa kafa, tumli, ka daga masa kasa shi lil asidi fi ma tamliku a gurbin da kana da damar ka mallaki ka yana hannunka ne damar ka gaggauta yi masa uquba, amma sai ka daga masa kafa.
Allah.
Ya ce me a adaita kullum minhuma ma lam yajib lahu, kowa a cikin su da mai biyayya da mai sabo ka bashi abin da bai cancanta ba.
Allah.
Wa tafaddalta ala kullum minhuma bima yaqsuru amaluhu anhu, kuma kowanne abin da ka bashi aikinsa bai isa ya kai ga ya samu wannan saboda aikinsa. Walau kafa'atal muti'a, yanzu inda za a ce wanda ya ma biyayya din ma za ka bashi sakamako ne mukafa'a daidai abin da ya yi, alama anta tawallaitahu, bisa abin da kai ka bashi dama yayi, ka hore masa duk abin da zai yi. Yanzu misali lafiyar da aka bani ibada wa bani ita, in ma ibadar ne ya kamata in na zo na ce na yi ibada ina buƙatar a ban lada, to za a ce lafiyar da aka baka da ruwan da aka baka kai da abincin da aka ci kai ƙarfin da su komai.
Da damar da aka baka, na'am.
In aka ce za a yi lissafi yanzu misali a ce a zo bawa ya je ya ce to tunda ya yi ibada an ba shi cikakken komai na tsawon lokaci na rayuwa ya yi ibada shi kuma iya ƙarfinsa, a zo a ce to za a ya ce za a yi lissafi, a cire kuɗin lafiya, a cire adadin lafiya, wato wannan a ce in ya zo da shekara 1000 misali ya rayu shekara 1000 ya ibada, sai a zo a ce to shekarun ka na ibada ka ta shekara 1000 nan sai mu zo a duba wani kasan, a zo ka zo ka biya da wannan ibadar ce abin da ka mallaka, ko zo ka biya abin da lafiyar da aka baka, ka biya ƙarfin da aka baka, ka biya abincin da ka ci ka samu ƙarfin wannan ibadar, ka biya ruwan da ka sha.
Za a zo a yi lissafi da Ta kwana nawa aka baka, ta shekara nawa aka To. Mai lafiya. To ɗaya kenan. Na'am. Ƙwarai. Ya Allah.
Ƙarshe babban abu a zo a ce ka zo ka biya numfashin da ka sha, iskar da ka shaƙa kai, ka biya ƙasar da ka zauna a ciki.
Za a waye gari. Eh.
Waye zai iya wannan? Inda za a yi muka shi ne ce inda ka yi mukafa'a kenan, a ce zo abin da kai bisa abin da ka za a baka daidai abin da kai, zo mu lissafi, a girgije duk abin da yake a in an yi kasuwanci haka ake ko za a ce to akwai uwar kuɗi, An yi ɗawainiya kaza, an yi ɗawainiya kaza, an yi ɗawainiya kaza, sannan to duk a cikin riba za a cire waɗannan, a cire uwar kuɗi, a zo ɗawainiya kuma akan riba za a cire.
A fidda ta gefe. A fidda sosai. Kaza ya saura. Sosai.
A ciccire kuɗin ɗawainiya sai a ga me ya rage, sai a ce wannan shine riba.
Eh.
Haka bai yiwuwa. Ce inda za a yi mukafa'a, walau kafa'ata lil muti'a ala ma anta tawallaitahu, inda za ka yi mukafa'a ga wanda ya yi maka da'a din ma bisa abin da duk ka bashi ya samu ya da'ar, la'aushaka an yafqida thawabaka, To da ya ba zai iya samun komai a cikin ladan ba.
Na'am. Kusa. Inna lillahi.
Inda za a girgire a ce kai kayi kaza kuma mun baka kaza ɗin nan bai wuce kaza ba, kaza din da kai din mu muka baka kaza, lafiyar mu in za a girgire to ba zai taɓa samun lada ba.
Eh, ashe an lissafa. Da misali ace.
Shi mai da'a ma kenan wanda bai sabo ba.
Ace kuma fakacirki ake bugawa da wajen hukuma.
To
Abin da ka yi na tasarrufi a wanda ya shafi wuta, ruwa.
ruwa a ce za a girgije a cikin kuɗin aikin da kai na wata guda.
Gaskiya.
To ba in an yi wannan, ce in aka yi irin wannan
Wajen adabin gane gane da Allah. Kenan ba a rage komai.
mutum ba zai sa wanda ya yi da'a bai saba ba ma to bai samun komai.
Allah. Ya Allah.
Wa anta zula anhu ni'matuk, kuma da ya kai ga ni'imarka duk ta gushe daga gare shi.
Ta gushe.
Amma ce walakin naka bi karamika jazaitahu, sakamakon da ka ba wa duk wanda ya ma da'a karamcinka ne, ba wai yana ya cancanta ba ne ko da wasa.
Allahu akbar. Eh, ya Allah. Cancanta shi ba, eh. Na'am.
Jazaitahu alal muddatil qasira, kuma ma ka ba shi sakamako akan ɗan gajeren taƙin lokaci alfaniya wanda yake mai ƙarewa, shine zaman duniyan nan. Za mu zo mu zauna a duniyan nan mai shekara ɗaya biyu ko shekara 1000 muka ce ko ai dai ta ƙare. Sakamakon da za a bashi in aka bashi aljanna yaushe za ta ƙare?
Sakamakon ya. Lalle.
Abadan ce.
Abadan ne.
Shine zancen Imam yake gwada mana. Wanda shi ya zo ya yi bauta a wani lokaci mai ƙarewa, kai kuma ka ba shi sakamakon abin da bai ƙarewa,
Na'am. Eh. Allahu akbar gaskiya.
ai bai cancanci wannan.
Wa ya ci riba kenan?
Shi ne ya ce amma kai bisa karamcin na Allah sai ka ba shi sakamako bisa ɗan ƙaramin lokacin da ya yi ibada, ka ba shi kuma sakamako bil muddatil tawila al khalida, dogon sakamakon wanda zai ja dogon lokaci madawwami wanda bai da ƙurewa.
Allah gata malam. Eh. Mai yawa. Allahu akbar. Na'am.
Wa alal ghayatil qaribati za'ila bil ghayatil madidatil baqiya, yayi abin da makura, abin da ke da makura gajeriya, kai kuma wanda take gushewa makurar lokacin da yayi, shine zancen rayuwar duniyar nan, ko na ɗan lokacin da ya ibada ɗin.
Na'am. Shi ne zaman gudu. Na'am.
To shi kuma Allah sai ya bashi wanda yake wanzaze wanda baya yankewa.
Wanzaji. Allahu akbar.
To wannan waye ya sai wannan shukura ɗin? Mu zo mu koyi yadda ake shukura daga Maula Imam Zainul Abidin salamullahi alaihi.
Gaskiya. Amin. Ba mu zai haka ne malam. Malam gashi kun koro bayanai kuma ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Na'am. To insha Allah mun dawo sai mu ɗora.
Insha Allah muna fatan alkhairi.
Ba sa ƙara wannan kogi ne muka buɗe shi.
Allahu akbar. To Allah ya sa mu amfana da shi sosai.
Amin ya Allah.
To masu kallo muna fatan za ku dakace mu, za mu tafi hutu, da zarar mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa kamar yadda aka saba. Ku biyo mu. To masu kallo mun sake dawowa, muna fatan kuna kusa insha Allah domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. To malam za mu koma zuwa gare ku kenan insha Allah domin ci gaba da shi wannan bahasi kafin mu samu saƙonan na masu kallo masu girma insha Allah.
Na'am. To muna magana da yadda Imam yake bayyana mana a gaban Allah ya ake bayyana yadda ni'imomin Allah suke gare mu, da kuma cewa ɗan adam ya san wannan lokacin za mu yi shukura, wato da irin wannan tunanin kamar da muka koya wajen hamdala, to ya koya mana kuma shukura ma ga yadda ake.
Allahu akbar. Na'am. Eh, waɗannan kalmomi.
Da haka duk ƙoƙarin mu fasara kalmar da sai da ta faɗa, alhamdulillahi alama an'ama wa lahu shukru alama alhama. Saboda kar mu mance a ina muke sharhin huɗubar muke yi.
Allahu akbar.
Wannan kalmomin guda biyu na farko har yanzu muke ciki.
Eh, to ga ta malam.
Da muka zo muka je yadda ɗanta yake buɗe mana su cewa ya ake hamdala, ya ake shukura.
Na'am.
To muka ce ya ce mana, muna ga, yana gaya wa Allah ta'ala, Ubangiji bawanka.
Malam afwan, ana sha akwai wani malami can.
Malam Ibrahim, barka da ƙoƙari.
Salamu alaikum Malam Ibrahim Mukhtar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Abdullahi, barka da ƙoƙari.
Barkan mu dai Malam Ibrahim Mukhtar daga Kedi, tarayyar Nijeriya.
To alhamdulillah, ya ƙoƙarin ku, ya hidima kuma.
Alhamdulillah, sannun mu baki ɗaya, sannun ku kuma da ƙoƙari.
To alhamdulillah, alhamdulillah malam, kuna ƙoƙari, Allah kuma ya saka da alheri.
To Allah amince ma.
Malam ya yi tunatarwa kuma abun Sosai kuma mai ban tsoro.
Allah.
Saboda za ga irin jawaban da malam ya yi gaba ɗaya duka.
Na'am.
Idan ba Allah zai saka aljanna da rahamansa ba kawai, ba wani aikin da za ka yi wanda zai iya zama da cewa Allah ya saka a aljanna kawai tsakani da Allah. Saboda ko ba komai misali kamar yadda malam ya magana, ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ni'imar gani kawai an baka aka ce ka biya, ka biya, wallahi ba zai yi ba.
Sosai ba zai.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ba dan mu ba dan aikin mu ba, dan alfarman bayin Allah, dan matsayin bayin Allah, dan matsayin na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tsarkaka. Allah ka sa mu aljanna da rahamanka.
Ilahi amin.
Allah ka sa mu aljanna da rahamanka, ka tausaya mana, ka tausaya mana. Alhali mu da muke cikin wannan yanayi na rayuwa na ƙasar nan namu, idan mutum ya rayu a wannan Najeriya misali har ya zama da cewa ya rasu ya mutu bai shiga aljanna ba, to ya zo duniya da gayi nan dai kawai. Saboda a Najeriya da kasan kana kurkuku, wanda ma kurkukun wata kasan.
Allah tausaya mana. Inna lillahi.
Dan haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu aljanna da rahama.
Ilahi amin.
Alfarman manzon Allah da iyalan gidansa. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Ilahi amin. A muke godiya sosai.
Allah ya mun gaisuwa gurin su Malam Abdul, Malam Ibrahim Abdullah, su Malam Yusuf Judi, su Malam Yusuf, da duk wanda muke tare da su, muke ganin su da wanda ba mu ganin su, muna godiya.
Muna godiya. Insha Allah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
Ahsantu malam.
Allah ya saka.
Amin, muna godiya sosai Malam Ibrahim Muktar kenan. Allah saka da alkhairi, muna godiya. Malam kun ji
To, haka yake.
saƙon shi malam.
Wannan daga Imam muke ji dama, ba mu muke faɗi ba.
Riga ta malam.
Maganganun Imam ne muke karantawa da yake fassara mana abin da sai da take jawo hankalin magana shi na alhamdu da ashukuru.
Na'am malam.
Muna ci gaba da karanta addu'ar sa ta 37 a cikin Sahifa Sajjadiya Kamila, inda yake bayanin wannan abin. Na ɗan ishara to gashi a kalmomin ma mu karanta daga Imam ɗin, tunda duk abin da na faɗa ɗin daga Imam muke ba shi mutum wani daban, mu ba mu da wani da za mu ce muna karantowa ne.
Duk dai, yana ji. Allah. Wato tsakanin wani da ɗanta.
Yawwa, to Imam yana da ta ce mana mai hamda, ta ce alhamdulillah, su ga irin yadda suke hamdala.
Allah akbar.
Da ta ce walahu shukuru, ga fa yadda suke shukura su.
Na'am malam.
Ya ce kuma summa lam tasumhu alqisasa fi ma akala min rizqika alladhi yaqwa bihi ala ta'atika.
Allah.
Allah, karamcinka ne ka saka wa mai maka da'a. Saboda in ba dan karamcin muka, Imam ya ce da zai inda za a yi zo a yi girgire bai yiwuwa. Shine girgiren yake ta bayyana mana dalla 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 dalla.
Kayi kaza to gashi, kayi kaza gashi.
Ya ce kuma a haka ma baka so a zo a baka je za ka yi kisasi, za ka karɓi haƙƙinka na abin da ya ci arzikinka ba.
To.
Wanda sai da ya ci arzikinka ne ya samu ƙarfin yin ibadarta.
To ɗai kenan.
Eh.
Ya Allah.
Thumma lam tasumhu alqisasa fi ma akala min rizqika allazi yaqwa bihi ala ta'atika.
Ya Allah.
Wannan fa wanda yayi wa Allah da'a ma kenan.
Na'am, eh.
Abin da ya ce samu ƙarfin yi wa Allah da'a ɗin, Inda Allah zai ce za a zo wajen girgiran nan za a cire abin da ka ci maka baka ka samu ƙarfin yin ibada din a cikin ibada da kai.
Amma ya tsaya tsaye gaban Allah. To.
Mun kaddara ne mutum ya shekara 1000 a wannan duniyar ya je da aikinsa kuma duk ibada yayi. To walam tahmilhu ala almunaqashati fil alati allati tasabbaba bi isti'maliha ila maghfiratik. Shi wanda ya je ya samu ka masa gafara, hanyoyin da ya bi, abin da ya yi ya kai ga ya samu gafarar taka, shi ma waye ya bashi?
Allahu akbar.
Imam ya ce inda za ka zo kai munakasha da shi, wato a tattauna a baje maganar a ce menene kayi kaza, kayi amfani da kaza, za a cire kaza a ciki, wannan kaza ɗin ma'aimu muka yi, ai niƙashi akan abin da ya yi, a tattauna da shi akan cewa wani abin da kai kayi kaza ne da ƙarfin mu, abincin da ka ci a na ka samo shi muka baka, in ka ce noma kai noman, wa baka ruwan, wa baka ƙasar?
Misali kayi sallah raka'a 1000, sai a ce to ai lissahi yanzu cikin wannan raka'o'i
yawwa, tsiro ma da ƙwara ɗaya na gero ko alkama ko masara ko dawa, a tsiro ma da ka sa shi a ƙasa ko wannan ya zauna na tsawon kwanakin da zai jiƙa ya kumbura ya fito, waye maka wannan? Tun daga wannan a zo in mutum ya ce abincin da ya samu ya ci ya noma ne, to nawa ya biya aka yi wannan?
Aka fito mai da
Ruwan da aka sa masa yi wannan ɗin Yanayin da yake cikin ƙasar wanda ya bawa wannan shi ita ƙwayar dama ta jiƙa ta kumbura a daidai yanayin da za ta yi ta kuma fidda ganye, ganyen ta ya fito masa.
Inna lillahi. Gaskiya.
Ya girma. Tsawon lokacin da aka zo aka ta bashi ruwa ya girma shi tsiron ya ƙarfafa ya kafa saiwa. Abincin da yake ta ja daga ƙasan da ruwan da ake zubawa daga saman da iskar da ake kaɗawa da ranar da ake haskawa ya kai ga har ya nuna ka same shi ka girbe shi ɗin
Sosai. Allahu akbar. To.
da ka je ka niƙa ka ci ɗin, duk wannan abubuwan ba in ce inda za a yi munakasha akan abin da ka samu ka je shi ba waye eh cewa ya bauta aka ce mu ce an tambaye shi ne abin da ya ce a noma yayi.
Da kariyar da aka bashi. Na'am malam. Kan tsaro. In ma kana ƙaba ka bauta ma Allah misali. Eh.
Misali a ce ya ce noma yayi.
Eh, na'am.
Ya ce to noman mu zo gashi in aka baje kolin sa ga yadda yake.
To.
Me kake yi? Allah ta'ala ya ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un.
Am nahnu dhari'un. Na'am, Allahu akbar. Ƙwarai.
Ku ne kuke yin zira'arsa ko kuma muke yi?
Wato ku kuke shuka shi.
Ku aikin ku bisne shi kawai kuke yi, amma zar'unsa a hannun Allah yake.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka shi manomi ba zari'i ba ne. Shi haris ne da yake harthu. A fara'aitun ma ta harthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un.
Na'am.
Asalin zira'a Allah ta'ala ke yin ta. Mu aikin mu wannan gudanarwar da abubuwan ne, mu ɗora abin ya je a kaza ana so ya yi.
Allah.
In ma ba mu zo tsirran da suke fitowa suke tashi su yi abin su muna ce musu gyauro. Ya fito da kansa.
Gata Eh, ƙwarai.
Ko da mutum ko ba mutum Allah yana da mala'ikun da suke, ka san mala'ika nawa ke aiki akan ƙwaya ta tsiro guda ɗaya kafin daga shigar ta ƙasa ta jiƙa har ta fito har ta kai ga a girbe ta, har ga girbe wasan mala'iku nawa suke aiki tare da wannan
Inna lillahi. Ta fito. Inna lillahi. Ta fitar da inna na tsaronta. Ta
na aiwatar da gudanar da ita. Gabar da nan gaba ce a hannu yatsa, ka duba karan tsiro na hatsi ne ko na shinkafa ko na alkama, duk na da gaban da zaka ga gurin da yake da gaba.
eh. Eh. Allah, eh, ƙwarai.
Wa ya san me ke faruwa a wajen aka yi?
Inna lillahi ya Allah.
Shi kawai gani yake ana masa. Shi sa Allah ya ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un.
Ƙwarai.
To ya ce walau fa'alta zalika bihi, Imam ya ce ai da za a yi munakashan nan a zo a girgiran nan da bawa la zahaba bi jami'i ma kada, da duk wahalar da ya sha ta ibada da duk aikin da ya din
A baje komi. Za a yi ta lissafi ya waye gari ba komi.
dukka wannan munakasha za ta tafi da su, duk ta ebe su, duk za a yi girgira sai su kare ya tashi ba komai.
Inna lillahi.
La zahaba bi jami'i ma kadaha lahu wa jumlati ma sa'a fihi.
Ya Allah. Ya Allah.
In an tashi girgiran akan me duk waɗannan za su tafi? Imam ya ce mana jaza'an lisughra min ayadika wa minanik.
Allah.
Duk abin da ya yi ɗin za a ɗauka ne a ce za a ba da shi sakamakon mutsillirar ƙanƙanuwar ni'ima da baiwa da Allah ya masa. Ba manyan su ba, sughra za a ɗauka ƙanƙanuwa a cikin yadun da Allah masa. Ayadi jam'un ni'ima ne, kyauta da mannu da ya masa minan ɗinsa, ƙanƙanuwarsu za a ɗauka a ebe duk abin da bawa ya ɗin a ce sakamakon wannan yanzu kayi kaza, to ɗan abu kaza da aka ma bari mu sai wannan, mu ɗau wannan ɗin, shi ma fa ba naka ba ne, bari mu ɗauka mu ce wannan shine sakamakon wannan ƴar ƙaramar ni'imar.
Aka baka, eh.
Sauran manyan kuma ya za a yi da su? Inda za a yi munakasha a ce za a da haka, wato in mutum zai je shukura kuma mun faɗa a baya an da aiki da baki take.
Na'am.
Imam zai gaya mana za mu ji yadda abin yake.
Na'am malam.
Ya ce walau fa'alta zalika bihi, inda Ubangiji ya yi irin wannan mu'amalar da bawa, la dhahaba bi jami'i ma kadaha lahu wa jumlati ma sa'a fihi jaza'an li sura, da ala ya aibe duk abin da ya zo da shi na aikin kuma sakamakon yar kankanuwar ni'ima. Wala baqiya rahinan bayna yadayka bi sa'iri ni'amika.
Inna lillahi. Na'am.
Da sai ya zamo an riƙe shi yanzu an ɗauke duk abin da ya yi na ayyuka, an ce an zaɓi wata 'yar ƙaramar ni'ima, an ce wannan shine sakamakonta. Manyan ni'imomi kuma fa ya ce da ya zamo yanzu rahinu a hannunka.
Inna lillahi.
Allah ya ce mana a kiyama ce duka ma rayuwa, kullu nafsin bima kasabat rahina, kowa yana ɗaure a jikin aikin da ya yi a matsayin Rahanu ai da kalmar ana cewa rahanu a matsayin jingina.
Na'am.
To kowa jinginar aikinsa ne. Ya ce to da yanzu kai ma bawa idan ka zo aka Yawwa, jingina kuma shine mai ka karɓi kuɗin wani bashi, rance, sai ka jinginar da gonarka ko gidanka ko wani abin hawanka da yana hannunsa ɗin nan, wannan abin da yake hannunsa naka ne, amma kana da yanci da shi?
ka zama baka da wani. Baka da yanci yanzu.
Yaushe kake da yanci da shi? Yana hannun wani a matsayin rahanu har sai in ka nemo wani abu ka je ka bada.
Sosai sosai.
To shine aka ce wannan shi ma yanzu ya zo an masa ni'imomi jingim kamar da sai ta. To waɗannan ni'imomin mutataliya
Ya zo da ibada a yi lissafi.
An zo ana lissafi. An ɗau 'yar ƙaramar ni'ima guda cikin ni'imomi, an zo an haɗa da duk ayyukan da ya, sai aka ga ita ce ta ɗauke waɗannan ayyukan nasa. Ga kuma tarin ni'imomi da aka masa. Shi ne mai ce to in an da an yi wannan girgiran, wala baqiya rahinan baina yadai
Da bashi ya ci ko ya biyo garta ake can.
da yanzu Yawa, bashi zai biyo ciko zai biyo bushiya.
Garta ake can. Ina gata mana.
To da yanzu ya zama shi yanzu an jinginar da shi bisa wa'ancan ni'imomin da aka yi, a ina zai samu abin da zai fanshi kansa kuma?
Babu.
Bai mallaki kansa ba ma, balle ya mallaki wani abu.
Sosai, kai ne bai hidda ba nan tana ya tafi fafutuka ne.
Aikin da ya yi kuma duka an tattare shi an ce a maimakon 'yar ƙaramin ni'ima da aka masa.
Allah.
To sauran manyan ni'imomi ba a zo kansu ba, su kuma yanzu ya zama rahinu, ya zama jingina. Ya ce da ya zama gabanka ya zama jingina
Ya Allah.
dangane da manyan ni'imominka, sauran ni'imomin. Ya ce da haka, ya ce to don haka in haka mutum yake da ayyukan da zai in ya je, in za a kwatanta ayyukan da ya yi da ni'imomin da aka masa, in haka zai wayi gari cewa zai zama bai da 'yanci,
Na'am.
bai da komai da zai iya biyan waɗannan ni'imomin da aka masa, famata kana yastahiqqu shay'an min thawabika.
Gaskiya.
In haka ne to ladan da ka bashi na ci zai shiga aljanna, yaushe zai cancanta in za a yi wannan girgiran? Da wannan lissafin bawa zai samu sakamakon da Allah ke badawa na ya shiga aljanna? Shi wannan wanda ya aiki din fa kenan. Yamma ce la Abadan ba zai ba.
Gaskiya.
Mata ce yaushe, ai bai yiwa wannan, bawa bai samun wannan.
Na malam afa ana cewa akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Sannun ku ne. Da alama wayar taku tana ɗan yankiya, to muna muku fata alkhairi kuna jin mu.
Ya aika, da fatan lafiya.
Alhamdulillah, barkanmu baki ɗaya, sannu.
Ya
Alhamdulillah, muna muku fata alkhairi. To wayar tasa tana wannan. To muna godiya sosai da wannan kira naku. Insha Allah. To mana kuna ta ambata mana nau'o'in kaifiya ne.
Yadda imam yake faɗar tsarin yadda ɗan adam zai samu kansa gaban Allah. Ya ce haza ya ilahi halu man ata'aka wa sabilu man ta'abbada laka.
Allah. Allah.
Wanda ya yi ubudiyya da wanda ya yi da'a gare ka ne fa, wannan shine zai zamo in za a yi lissafin da'ar tasa da ibadar tasa.
Wanda ma ibada ne wannan. Inna lillahi.
In mun kaddara masa dogon lokaci ma kenan ya yi da'ar, in ya zo gaban ka in za a yi girgir fa ga yadda zai wayi gari.
Zai wa inna
Zai zamo rahinu. Ya ce to wannan wanda ya ma da'a kenan. Ya ce fa amma al'asi, shi ko wanda ya saba maka ila ta'atika, fa amma al'asi amraka, wanda ya saba wa umarninka, ka ce ayi sallah bai yi ba, ka ce ayi zakka bai yi ba, ka ce ayi khumsi bai yi ba, ka ce ayi hajji bai yi ba, ka ce ko guda ɗaya tsallake bai yi ba.
Yayi abin da ya gida. To Na mala afa ana cewa akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. Ya Allah. Wa alaikum salam. Barkan mu da wannan lokaci. To barkan mu dai.
Sannun ku da aiki, a ƙoƙari.
Alhamdulillah, sannan ku dai, muna fatan Allah ya alhamdulillah, muna fatan alkhairi gare ku.
Ya ƙarin juyayi kuma.
Alhamdulillah, Allah ya girmama ladan mu da naku baki ɗaya.
Allah. Muna godiya ƙwarai sosai. Ko zai a rage sautin TV yadda za mu ji ku sosai. Alo, salam. To.
A gidan ahli sanin ba sa irin wa'innan abu. Da wannan bayanin da malam yake ba ƙaramin bayani. Da fatan Allah ta nasara wajen ilmantar da mu.
To Allah ya fa'idantar da mu baki ɗaya insha Allah. Muna godiya sosai insha Allah. Allah biya. Na'am. To malam, gashi minti kamar 2 ina ganin ya rage mana. Ban san ba akwai wata maƙata da kuke so ku karanta.
Eh, za mu ci gaba da ke bai karewa, amma dai wannan an faɗi wanda yake da'a kenan, yace amma wanda ya saba umarninka kuma fa,
Na'am.
wal muwaqi'u nahayka, wanda ya shiga cikin hanin da ka ya afka ma hanin da kai.
An ce kai ya te yi.
Yawa, an ce yayi bai yi ba.
To.
Kaga kenan da aka abin da aka ce kar yayi.
To na'am.
To ya faɗa wa haninka, falam tu'ajilhu, kuma ka ƙyale shi baka yi masa gaugawa ba.
Na'am malam, afwan. Akwai na cewa wani malam, bismillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam. Malami, barka mu da wani lokaci.
Barka mu da wannan lokaci.
Yawa, dawa muke tare? Alhamdulillah.
Muhammad Bakir ne daga Rijiyar.
To Malam Muhammad Bakir, muna maka baraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah. Aha.
Allah ya
To muna godiya sosai. Allah saka da alheri. Da fatan Allah ya girmama ladan mu da naku baki ɗaya. Insha Allah. To da alama wayarsa ta abin nan. To malam.
Na'am, to da ƙurewar lokacin namu sai mu ce to Imam yake cewa shi wanda ya saba umarninka kuma kuma ka ɗaga masa ƙafa baka gaggauta masa uquba ba.
minti ɗaya. To. Ya Allah.
Me yasa ka ɗaga ƙafa baka masa uquba da wurin ba? Ka ɗaga masa ƙafa ne likai yastabdila bi halihi fi ma'asiyatika halal inabati ila ta'atik. Ni'ima ce ita ma, rahama ce, tausayawar Allah ce. Yau ya ce da ka ƙyale shi baka masa ba, kuma ka ɗaga wani shi kuma wanda ya saba ma, maimakon ka masa gaugawar uquba sai baka masa gaugawar uquba ba.
A kama shi
Sai ka ƙyale shi.
Aka jinkirta mishi.
Saboda me? Ka ba shi dama don ya sauya halinsa na sabo ya koma ga halin da'a da biyayya.
Allahu akbar. Na'am.
Walaqad kana yastahiqu fi awwali ma hamma bi isyanika, ce tun farko ya cancanci a masa uquba. Wannan insha Allah za mu zo a gaba mu ci gaba insha Allah. Tun da lokaci ya ƙure.
To malam, muna godiya sosai. Allah saka da kere. Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya insha Allah. Asante. To masu kallo, a nan za mu yi bankwana da ku. Muna fata za ku tarbe mu a zama na gaba, wato ranar Asabar kenan, domin ci gaba da shi wannan bahasi. Muna fatan Allah ta'ala ya fa'idantar da mu baki ɗaya, ya ba mu ikon aiki da abin da malama suke yi mana bayani. A madadin ni da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban baƙonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.